Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Direba na kashi na 12. Ummi ta saurin rintse ido ganin yadda jini ke zuba a ƙafar Nura da wasu mata guda biyu tare da Asabe har rage-ragen shigowa gidan suke don ganin abin da ke faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da kowannen su ke faɗa. Wata harara Umma ta zabga masu tare da faɗin, munafukan banza kawai, salatin me kuke? Nura ne ya kalle ta ya ce, me ya faru da ita haka Umma? Kai ba ga abin da ta yi ba? Da namiji ta dawo gidan nan fa. Sumsum ya fice ya bar gidan dan ya ga ran Umma ya ɓaci sosai. Asabe da Yabi suka durƙusa gabanta har lokacin kuka take a fili yadda take jin azabar ciwon na sake shigarta. Ummi ba shiri ta shiga ɗaki, tunda take ba ta taɓa tausayin Janan ba kamar yau. Ɗaga ta mu tafi da ita gidanmu, sai dai ko me Haidar zai yi. A'a, mu kai ta chemist, Asabe ta yi maganar. Ina muka ga wani chemist a ƙauyen nan? Mu je kawai gidan Malam Ayuba ya bata magani. Haka kuwa suka yi. Ɗaga ta suka yi tana kuka ta kasa ajiye ko ƙafar. Har a lokacin jini zuba yake a ƙafarta. Haka suka isa har gidan malamin. Sai da ya shafa mata man alayyadi a ƙafar sannan ya yi mata addu'o'i kuma ya bata maganin da za ta riƙa shafawa a gurin. Suna fitowa daga gidan malam cikin kuka tace, don Allah ku kai ni gidanmu. Ai ba mu san gidanku ba Janan, Asabe ta yi maganar. Cikin kuka tace, zan maku kwatance, don Allah ku mu je bakin titi mu samu abin hawa. Tun a ƙofar gate ɗin su Yabi suka riƙa mamakin yadda Janan ta auri Aliyu bayan ta fito daga wannan tafkeken gida. A babban falo babu kowa, don haka ta ce su je ƙaramin falon. Suna shiga suka tarar da Mami da Fauziya ne kaɗai a zaune a falon. Da gudu Fauziya ta riƙo su ta rungume ta suka fara kukan tare. Mami tashi ta yi ta ƙaraso gabanta ta riƙe ta tana kallon ƙafarta da har ta kumbura ta yi jajir. Gaisawa suka yi da su Asabe sannan ta ce su zauna. Janan na zaune kusa da Mami tana kuka tana faɗa mata irin azabar da ake gana mata a gidan Aliyu. Dukkansu kuka suke hatta Asabe sai ta kuka. ‘Yan aiki suka kawo masa ruwa da lemo. A lokacin Fauziya take kuka tana faɗin mata irin shari'ar da ake gudanarwa. Sannan Abba ya ce kar a faɗa wa kowa har ita. Kuka sosai Janan take, ganin take ƙila laifi ta yi wa Allah yake jarabtar ta da hakan. Amma wannan tsanar da Abba ya yi mata ta yi yawa. Kallon Mami ta yi, ta ga ita ma hawaye take, da sauri ta saka hannu tana goge mata. Mami, ki yi haƙuri, kar ki ƙara tsinka min zuciya don Allah, ta faɗa tana hawaye. Me ya kawo Janan gidana? Suka ji muryar Abba. Da sauri Janan ta miƙe tsaye, sai kuma ta zauna saboda zafin ƙafarta ta manta da ciwon. Ban ce bana son ganin ki tare da mu ba? Na yanke alaƙar mu da ke, na sallame ki a matsayin ƴata, don haka ki bar gidan nan yanzu yanzu. Yallaɓai, baka da lafiya fa, amma har ka jiyo muryar Janan ka fito? Saboda ta yi min mummunan tabo shi yasa ko guri ta zo sai na jikina ba daɗi. Abba, ka yi haƙuri don Allah. Wallahi idan kana faɗin haka ji nake kamar ana soka min wuƙa. Abba, ka duba halin da nake ciki, ka tausaya min. Tari yake yana faɗin, kina son kashe ni ko Janan? Bana son ganin ki, ki daina zuwa. Wallahi idan na sake ganin ƙafarki a gidan nan ban yafe maki ba. Na haramta miki zuwa gidana. Sunkuyawa yayi ƙasa yana tari yana nuna ta da yatsa yana faɗin ta fita. Kuka take tamkar zuciyarta za ta tsinke. Haka ta bar gidan ita da su Asabe da suka mata jagora. Yana zaune akan lafiyayyen kujerar ya zuba dukkan hannayensa ya riƙe haɓarsa. Momi sai faɗa take ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ya zuba ido kawai yana kallon ta. Ga tarin damuwa na damunsa, ga faɗan Momi, ya rasa da wanne zai ji. Maganar da ta yi ne ya sa shi saurin cire hannayen shi ya kalle ta a ɗan tsorace. Ko me za ka yi sai ka kira min Janan a waya yau, sai na ƙure ƙaryarka. Ka samu wata ka bata waya don ta tsara ni ko? Momi, wallahi ba ƙarya nake maki ba. Shi yasa nace ka kira min ita a waya na ji dalilin da yasa ta ce za ta zo ba ta zo ba. Momi ba ta ƙasar, an fita da ita waje, ba ta da lafiya. Jalal kenan. Ni za ka maida yarinya? To shi ma ɗan uwan naka na bashi nan da wata ɗaya ya dawo gida kuma ya samo mata a can.
Inda yake karɓar magani. Na gaji na ganin ku a haka. Ko so kuke yi sai na mutu ban ga jikokina ba? Ajiyar zuciya yayi sannan ya ce, "Mommy, dan Allah ki yi haƙuri, za ki ga jikokinki har da 'ya'yansu ma insha Allah." Kamar da gaske. Da gaske nake Mommy, ki kwantar da hankalinki. Ok, ina dai jira ka kawo min Janan. Amma Mommy, ya kamata a samo wata 'yar aikin don gani nake yi kamar aiki ya yi wa Inna Abu yawa. Ya kawar da magana. Ai ina taya ta da wasu abubuwan. To me za a kawo bayan duk kun guje ni? Kai ka tafi Kaduna, shi ya tafi waje. Asaben ce abokiyar hira kawai. Mun kusa dawowa fa. Allah ya sa. Ranar Mommy ta tsokano masa inda yake masa ciwo. Dan wuni yayi yana riƙe da agogon Janan yana tunani ko yanzu a wani hali take oho. A ƙofar gidan ta sake goge hawayen fuskarta ta kalli Asabe. Ba zan shiga ba, kashe ni za su yi. Babu abin da za su yi maki, mu shiga in kai ki. Girgiza kai tai tana faɗin, wallahi kashe ni za su yi. To ko gidanmu za ta? Yabi ta yi maganar. Haba Yabi, ta ya za ta je gidanki bayan da mijinki? Haba, kin san ƙauyen nan yanzu sai abin ya zama surutu. Da ƙyar suka lallaɓa ta ta shiga gidan. Gidan shiru kamar babu kowa, haka ɗakin ma da suka je ba kowa. Akan katifar suka kwantar da ita, sannan suka zauna suna hira saboda su mantar da ita damuwarta. Sai la'asar liƙis suka bar gidan, don abinci ma fura Asabe ta siyo suka dama, kuma har a lokacin Aliyu bai shigo gidan ba. Haka in za ta yi alwala kamar za ta yi kuka saboda zafin ciwon in ta saka masa ruwa. Ranar haka ta sake kwana ba tare da ta runtsa ba, ga ƙafar sam ta hana ta bacci. Aliyu kuwa bai kwana a gidan ba dan bata gan shi ba. Da asuba a daddafe ta yi sallah, sai a lokacin bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Maganganun da ta ji ne ya saka ta buɗe idanunta. Ganin Aliyu tare da wasu maza guda uku wanda ta yi imani cewa ma'aikata ne. Da sauri ta tashi ta ja mayafinta ta rufe jikinta. Abin har ya kai Aliyu ya shigo mata da maza ɗaki saboda baya kishinta. Yawwa, ta tashi ma, Aliyu ya faɗa yana kallon ta. Kanta na ƙasa dan bata san dalilin zuwan nasu ba. Ji tayi an ce miƙa mata takardun da faɗin gashi ki signing. Signing akan me? Ta yi maganar cikin sanyin murya tana kallon Aliyu. A'a, na ga kina kallo na, ko ba za ki ba ne? Ai ban san ko na mene ba. Daga kotu muke. Za ki signing sannan ki rubuta account number da account name ɗinki. Kallon mamaki kawai ta bi su da shi. Hannunta na shaking ta karɓi takardar ta rubuta ta yi signing. Dukiyata ta dawo hannuna, ya faɗa yana dariya yana kallon ta. Kenan kuɗin account ɗinmu za a bashi? Da na san haka ne wallahi na wancan account ɗin zan rubuta, shine mai 70,000 kacal a ciki. Ta yi magana a zuciyarta. Fita suka yi ta zauna kawai tana zulumi, tana tunanin to me ya faru a kotu yau? Ita dai gabanta faɗuwa yake. Suna fitowa daga kotu Abba ya zube. Da sauri suka rufar masa. Duka suna kuka. Da ƙyar suka saka shi a mota zuwa asibiti. Kai tsaye emergency aka nufa da shi don ya fita hayyacinsa tamkar ya mutu. Cikin ikon Allah likitoci suka samo kanshi bayan awowi 6. Yana kwance a kan gado idanunsa na kallon silin. Mami na zaune gefen gadon yayin da Fahad da Fauziya ke tsaye jikin gadon. Har lokacin suna cikin damuwa, Fauziya kuka kawai take. Kallon su cikin ƙarfin hali ya ce, kar ku damu, akwai Allah kuma yana kallon duk abin da ke faruwa. Kuma ya sani ban zalunci kowa ba, amma an zalunce ni. Duka gidana da nashi an haɗa an bashi saboda kawai ba a ga inda aka binne dukiyarsu ba. Sai a ce komai sai an ba su namu? Sannan an dakatar da ni daga aiki ba tare da haƙƙina ba. Duk irin riƙon aikina amma a ce wai ban cika aikina ba. Tari ne ya sarƙe masa. Fahad ya riƙo shi yana faɗin, Abba don Allah ka cire komai a ranka. Ya kalle shi lokacin tarin ya lafa ya ce, Fahad, ba zan iya cirewa ba. Kai ma na ja maka matsala a gurin aikinka, sun ƙwace mana komai, hatta kuɗin da ke account ɗinmu sun karɓa.
Duk wani kadaranmu sun karɓe. Wannan wace irin shari'a ce? Wani irin bahagon hukunci ne? Kayan sawa kaɗai aka ba mu Fahad. Kuka sosai Abba yake, su ma suna kuka. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa duka suka kalli wajen. A fusace Fahad ya taso yana faɗin, me ka zo ka yi mana a nan? Murmushi yana faɗin, kwantar da hankalinka, ba zama ya kawo ni ba. Zai ƙara magana Abba ya yi saurin ɗaga masa hannu alamar ya yi shiru. Taku biyu Aliyu ya ƙarasa jikin gadon. Sannu ko? Ya yi dariya kaɗan sannan ya juya ya kalli Mami. Kin gani ko, haka Allah yake ikonsa. Yau gani ni ne mai arzikin. Duk wani abun da kuke taƙama da shi babu. Kin san me? Zuwa nai na ba ku sadaka don a samu a yi masa magani. ‘Yarki zan mayar da ita ƙasƙantacciyar baiwa a gidana. Ƙarya kake matsiyaci, wallahi har yanzu baka yi arzikin da zaka wulaƙanta mu ba. Fauziya ta faɗa a fusace. Ha ha ha, ke? Har kin samu kanki kenan, ‘yar iska mai bin maza. Hannu ta ɗaga za ta wanke shi da mari, yayi saurin riƙewa. Kul, kar ki kuskura ki fara. Ya wurgar da hannun gefe sannan ya juya ya sake kallon Mami. Ya fiddo bandar na 1000 ya wurga mata ya ce, a yi kuɗin magani. Wani tamƙa Fahad ya kai masa ya ja kaurewa faɗa tsakanin su. Da sauri Mami ta fara ƙoƙarin raba su. Aliyu ya kai mata duka a fuska ta faɗi. Da gudu Fauziya ta fita neman taimako. Abba ya tashi shi ma jiri ya ɗebe shi ya faɗi. Da ƙyar wasu likitocin suka shigo suka raba faɗan. Aka kama Mami aka yi mata gado. Abba kuwa aka saka mishi oxygen saboda numfashinsa baya fita da kyau. Aliyu na shigowa gida ya rufe Janan da duka. Ta fito ƙofar gida da gudu ya biyo ta yana duka, mutane na riƙe shi yana faɗin a sake shi ya illata ta. Mutanen gurin kuwa suka ce a ƙyale shi, ai matarsa ce. Ita kuwa da gudu ta faɗa gidan Asabe, yana neman shigowa ta yi saurin mai da ƙofar ta rufe tare da zubewa ƙasa. Sai lokacin ta zugin ƙafarta don har ta manta da ciwon saboda wawan dukan da ya mata. Ganin jini a ƙafar ne ya sa ta ƙwalla ihu, a take ta sume a gurin. Haka Asabe ta zo ta ganta. Tana farfaɗowa ta ganta a kwance kan gadon Asabe. Asabe na mata fifita, Zura na gefenta ta yi takumi. Inna Asabe, kin ga ta buɗe idanunta. Kallonta ta tana hamdala. Da sauri ta tashi ta kawo mata ruwa. Bata ma karɓa ba illa kuka ta saki dan ta gama tsinkewa da lamarin. Ganin kukan yayi yawa ne yasa Zura ta fara magana rai ɓaci. Wai ke Janan, hawayenki baya ƙarewa ne? Akan me zaki zauna Haidar yana neman kashe ki? Bata iya cewa komai ba sai kukan da ya ƙaru. Asabe ta yi ajiyar zuciya ta ce, ni wallahi na rasa rashin tausayi irin na mahaifiyarsa, ita ke zuga shi. Wallahi na auri Aliyu, ita bata isa ta saka ya doke ni na kasa ramawa a kanta ba. Duk uwar mijin da ta kasa riƙe mutuncinta sai ka hau kai ka taka. Ke Janan, wallahi dole ki doka su a kotu a raba auren ku ki huta. Sai lokacin ta fara magana tana faɗin, idan na kai Aliyu kotu ya sake ni ina zan koma? Babana ya kore ni, in aka raba mana aure da Aliyu ba ni da inda zani. Ba ki da dangi ne? Muna da su, amma kin san dangi na yanzu ba wani zumunci ake ba, babu wanda zai saurare ni. Ba mu haɗuwa sai in har wata sabga ta haɗa. Da kamar wuya yanzu in tunkare su da matsalar tawa su karɓe ni. To gaskiya ki je a yi maki tsakani da su a kotu. Ina dalili? Dubi yadda kika koma fa, wanda ya daɗe bai ganki ba, ba zai shaida ki ba. Ganin yadda yake neman sarƙewa ya sa Mami ta tashi da sauri za ta fita kiran likita. Hijabinta ya riƙe ya ce, kar ki kira kowa. Me yasa? Ta tambaya tana kuka. Saboda mutuwa zan yi. Ya faɗa yana murmushi sannan ya saka hannu a aljihun wandonsa. Ya ɗauko takarda ya miƙa mata, ki ba wa Janan wannan. Ki faɗa Fahad da Fauziya na yafe masu, su ma su yafe min. Sannan dan Allah kar ki raba kan ‘ya'yana. Duk rintsi, duk wahala ki zauna da su, ki ƙara musu darasi akan zaman duniya. Yallaɓai dan Allah ka daina faɗar haka, ita mutuwa ko wanda yake lafiya ƙalau tana ɗauka. Baki san irin azabar da nake ji ba, ni kaɗai na san yadda nake ji. Ranar dai haka Abba ya riƙa shan azaba, bai ma san wa ke kansa ba. Ƙarfe 11 na dare Allah ya masa rasuwa. Wayyo Allah, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Kar ku so ku ga yadda Mami ta riƙa suma tamkar ita ma ba za ta rayu ba. Masu sauraro, kuna jin rashin imani irin na Aliyu.
Ni dai gaskiya ban ji daɗin abin da Aliyu ya yi ba. Kafin safiya dubban mutane sun ji labarin mutuwar Alhaji Hashim. Wasu suna Allah wadarai da hukuncin da aka masa a kotu wanda ya yi sanadiyyar mutuwarsa, wasu kuma suna cewa alhakin Aliyu ne. A gidan maƙocinsa aka yi masa sutura wanda yake side ɗinsa. Alhaji Ibrahim yana aiki a wani babban kamfani na saida motoci. Mutum ne mai karamci. Side ɗaya ya ware wa su Mami suka zauna zaman makoki tunda gidansu an ƙwace masu. Kwana 2 da rasuwar Abba, Mami ta ce su tafi su bar garin, ba ta son zaman su duk da ana ta zuwa ta'aziyya. Ta dai faɗa wa matan gidan ta wakilce su su karɓi ta'aziyyar Abba. Babu yanda Alhaji Ibrahim bai yi ba akan su zauna, amma ta ce a'a, duk da dai ba ta jin daɗi kuma ba ma ta san ina za su nufa ba. Haka suka haɗa duk kayansu na amfani suka tari taxi da sassafe suka tafi, suna mai yi wa iyalan Alhaji Ibrahim godiya. Ta ba wa Hajji Kaltume uwar gidan takardar da Abba ya ba da. Ta ce idan Janan ta zo a bata, kuma a bata haƙuri akan abin da ya faru. Duk wannan abin da ake yi daga Janan har Aliyu babu wanda ya san wainar da ake toyawa, don kwanaki biyun babu inda ya fita. Janan kuwa dama daga ɗaki sai ban ɗaki saboda ƙafarta ba lafiya, ba kuma ta jin daɗi a kwanaki biyun nan. Ranar da Aliyu ya fita ganin gidan yana son ya tsara yadda za su zauna, a ranar ya ga mutane a ƙofar gidan maƙocin Abba. Ko da ya tambaya sai aka ce masa Alhaji Hashim ne ya rasu yau kwana 3 kenan, kuma iyalinsa sun bar gidan. Bai samu damar shiga gidan ba saboda yadda ya ga mutane na masa gani-gani. Babu shiri ya dawo ƙauyen, gaba ɗaya jikinsa ya mutu. Duk da yana ganin haƙƙinsu ne ya kashe Abba ya bi Hafsa da Baba. A tsakar gida ya tarar da Umma tana ta fito da kaya tana sakawa a bakko. Ya akai? Ka kawo motar da za mu tafin? Umma, a bari sai gobe, kin ga yanzu yamma ta kusa. Ta wani dalili? Ka san tafiyar ba yau ba ka sa muke ta haɗa kaya tun safe, to wallahi baka isa ba. Umma, na ga ba ma su kwashe komai ba, kayan ɗaki da sauransu. Tunda kaga sun bari ai namu ne, an hutar da kai siyan wasu. Ganin ranta ya ɓaci sosai yasa ta ce, to ku shirya, bayan sallar magariba za mu tafi. Allah ya kai mu. Ta faɗa tana ci gaba da haɗa kayan. Shi kuma ya wuce kewayensa. A zaune ya tarar da ita ta yi uban tagumi da duka hannayenta biyu. Tun da ya aure ta ba ta taɓa bashi tausayi kamar yau ba. Yana so ya faɗa mata rasuwar Abba amma ya kasa saboda da ciwo a ce mahaifinta an kai shi har kuma kwana 3 bata gan shi ba, bata ji labarin rasuwar ba. The same abin da ya faru da ni, ya faɗa a zuciyar shi. Ki shirya za mu bar garin nan mu koma Kaduna yau. Gabanta yayi mummunan faɗuwa, idonta ya ciko da hawaye ta ce, kana nufin gidanmu? Ina su Abba suka koma? Ba cewa ne ki min tambaya ba, umarni ne na baki, ya faɗa a dake, don ji yake kamar ya yi mata kuka. Da sauri ya fita ya bar mata ɗakin. Ana yin sallah kuwa ya shiga ya ce su fito. Haka ta janyo trolley ɗinta tana ɗangyasa ƙafarta. Faɗuwar gabanta ya ƙara tsananta. A ƙofar gida ta haɗu da Asabe. Saura ki yada zumunci amarya. Insha Allah zan riƙa ziyartar ki. Ba zan taɓa manta da ke a rayuwata ba. Ki yawaita addu'a duk inda kike, kuma a duk inda kika tsinci kanki kar ki manta addu'a. Insha Allahu. Wasu magunguna ta miƙo mata ƙulli biyu ta ce wannan mai maiƙon kina shafawa a ciwon, shi kuma na garin maganin na duk wani ciwo ne. Ki kula da kanki, Allah ya kiyaye hanya ya kuma tsare ki. Amin, na gode sosai, ta faɗa tana ɗaure maganin a zaninta. Kar ki damu, Asabe ta faɗa cikin damuwa. Duk abin da suke yi Aliyu yana tsaye jikin motar yana kallon ta. Su Umma da Ummi na fitowa ta yi saurin zuwa ta shiga motar. A motar ma babu abin da Umma ke yi sai habaici da zagin Janan tamkar wata sa'arta. Ita kuwa ta yi shiru ta ma rasa me yake mata daɗi. Tun daga nesa ta hango kanofi ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa duk da ba a ƙofar gidansu ba ne. A zuciyarta ta ce, To ko maman su Bilkisu ce ta rasu? Daman ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba. Suna tsayawa a ƙofar gate ɗin gidan ta kasa fitowa. Wai gidansu ne ya zama mallakin Aliyu. Gani take tamkar a mafarki. To ki fito mana, 'yar daɗi mota. Ummi ta yi magana tana yatsuna fuska. Jikinta a sanyaye ta fito tana ƙara kallon rumfunan da aka kafa a ƙofar gidan Alhaji Ibrahim. Hasken fitilun da ke cikin layin ne ya sa Baita ya hango ta. Da sauri ya taso ya taho, lokacin ana sauke kayansu a mota. Yana zuwa gabanta ya fashe da kuka. Ita duk a tunaninta ko korar Abba daga gidan ne ya saka shi kuka, don haka ta ce, "Baita, please ka bar kukan nan." Cikin kuka ya ce, "Janan, wallahi ban san abbanku ya rasu ba sai yau ɗin nan. Ba mu yi adalci ba, amma kuma ba laifinmu ba ne. Ofis aka ce dole sai mun koma." Tunda ya fara magana Janan ta saki baki tana kallon shi. Ba ta ma fahimtar me yake faɗa sosai. Aliyu sadda kai ƙasa kawai yayi, yayin da Umma da Ummi ke mamaki. "Wai, wai, wai wani abban?" Ta faɗa bakinta na karkarwa. Jin haka ne ya saka shi yin shiru, dan tunda ya ji haka ya san bata san mutuwar ba. Wuyan rigarsa ta shaƙa ta ce, "Abba na? Wallahi ƙarya kake, yana raye bai mutu ba." Dariya ta yi irin ta zautattun nan, sannan ta sake shi ta ɓata rai. Sai kuma ta ruga da gudu ta faɗa gidan Alhaji Ibrahim ɗin, ta ma manta da ciwon da ke ƙafarta. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.